Sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda.
Amma Haladu, baka da hankali. Wai kana nufin har yanzu son yarinyar nan kake yi? Abokinsu da Samir ya same su tare tun a ganin farko ya faɗa yana duban Haladu cike da mamaki fal saman fuskarsa. Tsaki Haladu ya ja yana daidaita tsayuwarsa ta yadda za ta bashi damar ganin Kaltum da kyau. To me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Tsaki Haladu ya ja yana daidaita tsayuwarsa ta yadda za ta bashi damar ganin Kaltum da kyau. To me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? Ni ai fasawar wancan gajan ba ta kaina, wai gobarar titi a Jos. Amma Haladu, ban san baka da hankali ba sai yau. Yarinyar ta cikin shege? Ƙawarta ta shaida hakan, matar ƙanin babanta ma ta bada shaidar faruwar abun, wanda zai aure ta ya karɓi kuɗinsa. Shine kai zaka sanya kanka a cikin irin wannan haɗarin? Lafuzan bakin Labaran su suka ɗauki hankalin Samir, ya cire kansa a hankali da ke duke a ɗazu ya kai shi zuwa sashen da Kaltum ke tsaye ita da Lantana. Tazarar da ke tsakaninsu da ita ba wata mai nisa ba ce can, haka ya bashi damar kallon fuskar sosai. Very young girl wadda bai ga komai tattare da ita ba face ƙananan shekaru, siririn jiki da kuma bakar fuskar da babu komai a samanta sai karan hanci. Ko cikakken ƙirji bai hango ba bare su zame mata ado. Har a yaushe ta san wani abu da za ta ɓata rayuwarta irin haka? Ba ma wannan ba, ci wanda suka aikata abin tare, in dai har hakan ne, in dai har da gaske ne, me abin da ya ja ra'ayinsa a kanta? Bayan ba ta da duk wani abin da zai ja ra'ayin namiji a kanta, bata mallaki komai ba face bakar fata mai duhun da ba shi da kyan gani. Idanunsa suka sauka kan kafafunta da ke sanye cikin takalmin roba da ya ji ana kira da burin almajirai. Sai ya sauke idanun nasa yana jin kirjinsa yana nauyi. Ba shakka tafiya mabuɗin ilimi ce, ya ga abubuwa masu tarin yawa da suka sha bamban da abubuwan da ke faruwa a duniyarsa. Kallon banza Haladu ya yi masa yana sake jin tsaki. To sai me? Ita soyayya ba ta duba waɗannan. Baka san yadda nake son ta bane da ba za ka ce haka ba. Kai abokin nasa ya kaɗa, da alama maganganun Haladu sun kaɗa shi. Amma dai ka san duk yadda ka kai ga santa, su Gamandi ba za su barka ka aure ta ba ko? Tunda babu wanda bai ji labarin abin da ta aikata ba. A fusace Haladu ya fuskanci maganan. Wai tsaya Labaran, kai da kake ta wannan haƙilan a gabanka aka yi ne? Ko za ka iya yin rantsuwa da Alƙur'ani izifi 60 cewa lallai ne ta aikata abin da ake zarginta? Zargi ne fa. E, zargin ne, amma bisa ƙwaƙƙwarar shaida da hujja daga makusantanta. Sauran magana da Labaran ya yi niyyar faɗa ta makale saboda yadda suka ji filin gaba ɗaya ya ɗauki wani irin shiru, sai duka suka mai da hankalinsu ga filin don ganin abin da yake faruwa, ciki har da Samir, kamar wanda aka ja hankalinsa zuwa can. Kaltum ce take takowa zuwa tsakiyar filin sanye da fingilalliyar rigar atamfa wadda ta ci duniya daidai gwargwado. Zanin jikinta ya sha bamban da rigar jikinta, sai makalallen hijabin da ya zama kamar na gado. Kowa ido ya zuba mata yana kallonta saboda sun manta rabon da su ganta cikin fili irin haka. Ba ga filin ba, dandalin ma zuwansa ya zame mata wani tsohon tarihi da sai sanda ta so waiwayarsa take zuwa. Ko da ta zo ta watsar da waƙenta mai ɗan karen daɗi da take yi, duk kuwa da nacin da ake mata, dama kuma can ba rawa take ba. Yana wajen ne haɗe da rausayawar da yau har 'yan mata suka kasa kwaikwayar irinta. Abu na biyu kuma, kusan labari ya je kunnen kowa na cewa tana waƙen ne haɗe da rausayar da kai, har yau 'yan matan suka kasa kwaikwayon irinta. Abu na biyu kuma, kusan labari ya je kunnen kowa na cewa wai ta yi ciki, ga tunaninsu ta bar fita ko da nan da ƙofar gida. Wala Allah a gaba ma kaɗan ta tattara ta bar ƙauyen, saboda matan da irin haka ta faru da su cikin ƙauyen ba sa ƙara wasu kwanaki masu yawa suke barin ƙauyen, saboda gudun kada abin da suka aikata ya bullo kowa ya gani zahiri, da waɗanda suka yarda da ma masu shakka. Kamar saukar ruwan sama saman kwano a lokacin da ba a shirya ba, muryar Kaltum ta fara fita cikin wani irin amo da sauti da ya ja hankali na kusa da ma na nesa. A hankali take rausayawa cikin wata irin tarin nutsuwa da ta tafi haɗe da sautin amon waƙarta. Wani irin karin waƙa da ke sanya zuciya ta rusuna ya kuma ja hankalin mutum daga farko ya ji abin da ke faruwa a tsakiyar da kuma ƙarshen waƙar. Shirin da wajen kawai ya yi ya isa ya shaida maka cewa waƙar na ɗaukar hankalin jama'a tana kuma ratsa su yadda ya kamata.
Tsawon mintuna 3 waƙar ta ɗauka kafin ta kai ta, wanda zuwa sannan zukatan mutane da dama sun shiga shakka da kuma kokwanto. Aka shiga cece kuce da ƙananun maganganu a wajen. Kowa da abin da yake zantawa da 'yan uwansa. Kawunan mutane ya rarrabu, mafi rinjaye daga cikinsu sun yarda da abin da ta faɗi ɗin, musamman waɗanda suka san yanayin rayuwar gidansu da yadda ta rayu take kan rayuwa ma, yayin da wasu kuma suka ce sam kawai tabarmar kunya take son naɗewa da hauka cikin waƙe. Daga cikinsu akwai Wasila da jama'arta. Wasilan ta cika ta yi fam saboda irin maganganun da Kaltum ɗin ta yaɓa mata a habaice. Ta kira ta da sunan wacce ba ta ramin kanta, sai dai a yi mata ta shige. Ta kira ta da matar cushe wadda ba ta da daraja, mai cin amanar masu amana. Ita kam Kaltum ta gama da ita. Fit aka neme ta a wajen aka rasa, ciki har da lantanar da suka zo tare. Ji ta yi bata da wani sauran dalilan da zai zaunar da ita a wajen. Uwa uba ba ta son baban ya dawo gida bai cin mata ba, bata san me zai afku ba. Tafiya take a hankali tana jin yadda jikinta yake a sanyaye, duk da cewa ta furzar da abin da yake cikin zuciyarta. Aƙalla ta samu wani relief ko yaya yake. Sai dai kafafunta a sanyaye suke, gabanta na yawaita faɗuwa, tana jin kamar akwai sauran ƙura a gaba. Ƙurar da ta sani ta fiddo mijin aure, da ma wanda bata sani ba, wanda Ubangiji kaɗai ya bar wa kansa sani. Ta gama lalubanta kaf, bata san wanda za ta tsayar ɗin a matsayin miji nan da wata guda ba. In dai kuwa hakan ta faru, ba ta da wani zaɓi illa ta saurari Haladu, duk kuwa da yadda ranta da zuciyarta ba su kwanta da shi ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da waƙenta ya jefa nazari cikin zuciyarsa. Daga nan inda yake zaune, yana jin yadda ta bar baya da ƙura, yadda jama'a ke cece kuce akan maganganun da ta faɗa. Masu fashin baƙi na yi, masu ƙarawa abin gishiri suna yi, kowa da inda ya sa a gaba. Tsaki ya ja yana watsa matsalar gefe guda, bai ga amfanin shi ma ya tsaya ya bi sahunsu ba, ta hanyar baiwa kansa aikin tantance abin da kalamanta ke nuni a kai. Shi ma fa yana da abubuwa da ya kamata ya concentrating a kansu. Har ya buɗe baki zai wa Umar magana akan ya taho su tafi, sai ya fasa. Ya saki wani ƙaramin murmushi sanda ya hange shi ya tsaida wata budurwa yana tsara ta, ko hankalinsa baya kaiwa bayansa. Ya sani kawai salon abun nan ne da Hausawa ke cewa rage dare, saboda already Umar ɗin akwai wadda ya tsayar, Jalila. Har momi ya sa ta je ta gaisar ba tare da ya nuna ya gan shi ba, ya juya ya kama hanya shi kaɗai, bai nemi Umar ba bare Hannafi. Ci gaba take da tafiya, hankalinta na ga tunanin da ta yi zurfi a kai, kamar daga sama ta ji mutum ya cake a gabanta. Razana ta yi sosai, ihu ta so kwallawa, Allah ya taimake ta bakinta ya furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" da ƙarfi, tana fidda idanunta sosai tana son bambance waye ta hasken farin wata da ya haske sararin samaniya. Tana zaune a tsakar gidansu, yamma ne likis. Tana bin gashinta layi-layi tana shafa ruwan ɗanyen karkashi da ta jiƙa. Hanya ce take bi wajen gyaran gashinta, tana ƙarawa lallausan gashin nata baƙi da kuma hana shi zubewa. Tana aikin tana tuna abubuwan da suka faru kwanakin da suka shuɗe cikin rayuwarta. Har yanzu kuma har kwanan gobe walwala da sakewarta bata dawo daidai ba. Tana jin tamkar an buɗe sarari ko kuma mari an sanya hannu da ƙafafunta. Ta tuna irin nacin aiken da ya ringa yi mata a jiya kan ta fito ta saurare shi. Sai dai gaba ɗaya lokaci guda tunda abin ya faru ta ji kamar an zare shi fit daga ranta baki ɗaya. "Ka jira ni ina zuwa, ai ban ce ba zan baka ba, yanzu zan fito," ta tsinci muryar Bilal yana faɗa. Tun kafin ya ƙaraso sashen nasu muryarsa ta riga shi ƙarasowa, kasancewarsa mutum mai murya. Idanunta kan ƙofar har ya shigo, hannunsa ɗauke da wata baƙar leda da baka iya ganin abin da ke ciki. "Kai da waye, me kuma zaka bashi kake faɗin ya jira ka?" Ta yi masa tambayar tana taje kanta da santsin ƙarƙashin ya sanya tsawonsa sake daɗuwa. Ɗan ƙaramin turminsu da suke amfani da shi ya janyo kusa da ita ya zauna yana amsa mata. Ɗan Ladi ne yake neman rancen kuɗi. Wani kallo ta watsa masa mai kama da harara. "Kai ɗin har yaushe kai kuɗin da zaka dinga ba da bashi? Ba na hana ka basu ba ma? Nawa kake bin su? Amma shiru, babu wanda yake da niyyar biyan ka. Kai sun taɓa baka aron kuɗi saboda kana da buƙata? Idan fa ka tambaye su kowa cewa yake bashi da ko sisi. Ki yi haƙuri yaya, a basu, me a ciki? Ai na fi su lada har a wajen Allah ko? Yanzu ba ga irin ta ba, saboda Allah ya ga zuciyarmu hijabi aka bani aka ce na kawo miki.
Ya faɗa yana ajiye mata ledar. Ta bi ta kuwa da kallo bayan ta tsaya da tazar kan da take yi. Waye ya baka? In ce dai ba Nasiru bane. Haba yaya, ni ko kallonsa yanzu ba na yi. Mutumin nan da ya ce zai saka ni a makaranta ne, ban san ma ya aka yi san hijabinki ya yage ba. Ina fatan ba roƙonsa kai ba. Da sauri ya girgiza kai. Haba yaya, kin manta umman mu ta ce babu kyau roƙo? Hannu ta miƙa ta janyo ledar bayan ta ɗago idanta daga kan shi, ta zazzage hijabin da ke ciki. Guda uku ne, blue, watercolor da purple, yadinsu mai bala'in kyau da kauri. Tsoro ya ɗan ɗarsu a ranta. Wannan uban hijaban ko cikin lefanta aka sanyo mata shi, ta taki babbar sa'a. Yo ina ita ina suka wannan hijabin? Sai ta soma tattarawa tana maidawa ledar. Kai maza ka maida masa, baka da hankali ne Bilalu, baka ga jikinsu yadda yake ba? Dariya Bilal ya saki har yana doka ƙofa. Wallahi yayi kin cika tsoro. Mutumin nan yana da mugu mugun mutunci. Allah idan aka mayar masa ba zai ji daɗi ba. Ni dai na ce ka mayar. To ki ajiye, bari umman mu ta dawo. Duka abin da ta ce shikenan. Ta yarda da maganarsa, don haka bata sake ce masa komai ba, sai gyaran gashin da ta ci gaba da yi. Ya miƙe tsaye yana tura kujerar da ya zauna baya. A zuba maka abincin ne? Me kuka dafa? Ya faɗa yana leƙa tukunyar da ke saman murhu. Ragowar tsaki ne aka dafa. Aka yi fate. Baki ya taɓe, taɓi. Ni yau ban ci, mai daɗi ya bani, har nama. Gaskiya mutumin nan yana da kirki, Allah yaya. Baki ta taɓe kawai tana jinsa ba tare da ta tanka masa ba. A hankali ta tuna da mutumin da ya cece ta a jiya. Kamar ta taɓa ganin fuskarsa kafin wannan lokacin. Zuciyarta tana bata shi ne ya bada hijabin, saboda banda ita da shi ba ta tunanin akwai wanda ya san abin da ya faru. Dan ba a zancen Auwalu ma da baya cikin hayyacinsa, wanda tun lokacin bata sake jin ko da motsinsa cikin gidan ba. Sai ta ya fito Bilalu ya ƙaraso yana goge ruwan da ya gama sha daga bakinsa. Siffanta mata Samir ya shiga yi, ya tabbatar mata shi ne, saboda duk ƙauyen kusan shi kaɗai ne mai irin wannan siffar. Da ta tabbatar da hakan sai ta sallame shi. Ummansu ce ta ce ta karɓi hijabin. Bayan da ta tsare Bilal da tambayoyi, ta kira na Sidi wanda tare da shi aka ba su hijabin, ta tabbatar da ingancin aiken. Can ƙasar ranta ta dinga jin daɗi a cikin da farin cikin samuwar hijabin a tare da ita. Duk sanda ta motsa sai ta juya ta ɗauko su ta buɗe, ta sake gani, ta maida, har ta gama tsara lokuta da za ta sanya su, saboda yadda suka yi mata kyau suka burge ta. Sannan a hankali lokaci ya soma murginawa, murginawar da take murƙushe al'amura iri daban-daban, masu daɗi da marasa daɗi. Wasu su bar maka tabansu, wasu kuma lokaci ya shuɗe da su ya yi tafiyar ruwa. A irin hakan ne Kaltum ke ci gaba da lissafin kwanakin da suka rage mata cikin kwanakin da baban nata ya ɗiban mata akan tafi da miji. Duk ranar da za ta fito ta faɗi sai ya yada mata habaici, baƙar magana da kuma munanan kalamai. Ya tattara dukkan wani laifi ya aza mata, ya ce ko ma meye ya faru ita ce sila ba wani ba. Ɗaya daga cikin irin waɗannan kwanakin ne tana zaune a tsakar gidansu tana ɗinke wasu daga cikin suturunta da suka yage, suke kuma lallaɓa su don su yi musu dogon zango. Ummansu tana gefe zaune suna taɓa hira, tana shafa magani akan ciwonta. Bilal ne ya shigo a fujajen, kai ka ce wani ne ya biyo shi, ya yi fitu-fitu da ƙasa kamar kullum. Alamun sun nuna daga wajen aiki yake, ya taso ya yo gida, sai ki rantse da Allah jikinsa bai taɓa ganin ruwa ba. Sallama kawai ya musu, ya surfafi ƙofar ɗakin babansu wanda ke da rumfa da yake ajiye ajiyensa da basu kai kayan da ke uwar ɗakansa muhimmanci ba. Kaf cikinsu babu wanda ya isa ya doshi rumfar bare ɗakin, tsakaninsa da ita kallo daga nesa. To amma sai ga Bilal ya durfafe sa, ya gano irin kazar-kazar. Kai Bilalu, kai lafiya? Dakatawa ya daga tafiyar da yake yi yana duban ummansu. Ummanmu, na samu mai siyan langa-langar baba, yana siya da daraja, zan ɗauka na kai masa ya siya. A'a Bilalu, na raba ka, kada ka taɓa masa kaya, ka bar masa abinsa. Da kansa idan ya samu mai siyan ya ga dama zai sai daɗin. Allah ummanmu idan ya tafi ba zai samu mai siya yadda yake siya ba. Ki bari kawai a siyar masa, ko ya zo zai fara faɗa ya ga kuɗin ba zai ce komai ba. Sai ya yi gaba da sauri zuwa inda langa-langar take. Ni dai da zaka bi ta tawa Bilalu a haƙura, kada a je garin neman gira a rasa ido. Ba zai ce komai ba ummanmu, bari ki ga. Ya faɗa yana lankwasawa bayan ya ɗauko daga inda yake a jingine. Yana jin ummansu na Ƙananan mitoci har ya fice daga gidan. Bayan sallar isha'i baban ya shigo gidan. A sannan Kaltum tana ɗakinsa tana gyara 'yan tsummokaran kayan da ta mallaka. Idanunsa ne suka ƙyalla masa wajen, sai ya fasa buɗe ƙofar ɗakin nasa da ya sanya wa mukulli yake da niyyar yi. Ya fara ƙwala wa umman kira. Tunda ta ji kiran nasa gabanta ya faɗi, ta miƙe da hanzari ta fito ta risko shi. Waye ya taɓa min kaya? Wato rashin mutuncin gidan nan har ya kai na ajiye kaya wani ya saka hannu ya ɗauka, Zuwaira? Babansu ba taɓa maka kaya akai ba. Yaron nan ne ya samu mai siya da daraja, shine ya ce bari ya saida maka yadda zaka fi samun riba. To ni na saka shi? Ko ni na ce masa? Ko kuma ni ɗin makaho ne? Idan ina son siyarwa ban san inda zan siyar ba ne? To maza a nemo shi duk inda ya shiga ya zo ya gaya min yadda ya yi min da kayana. Tsam ta miƙe daga tsugunnan da ta yi. Dama irin hakan ta guda ta cewa Bilal ya ajiye masa kayansa, sai ta ƙarasa ƙofar ɗakin Kaltum tana jinsa yana ci gaba da bambami da faɗa. Ta yaye labulen ɗakin, suna haɗa ido tun kafin umman ta ce wani abu ta miƙe ta zura hijabinta ta janyo suɗaɗɗun silifas ɗinta ta soma doso ƙofar ɗakin, sai umman ta saki labulen ta juya, ita kuma ta biyo bayanta. Tana ta yi masa sannu da zuwa, amma ko sauraron ta bai yi ba bare ya amsa mata. Ita ma sai ta ƙara wuta ta fice waje. Lalle sai ta tattali Bilal a duk inda ta samu ganinsa. Ba yadda ummansu ba ta yi da shi ya bari ba saboda gudun irin wannan, amma ya ƙi yarda. Shi ala dole sai ya yi abin arziki. Can ta samo shi gaban teburin abokinsa mai sai da rake, ya sa an kankare masa guda uku, yana ganinta ya saki murmushi. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari.